Ta gabatar da wata buƙata zuwa ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ta cewa ƙungiyar tana so da shugaba Bazoum ya shimfiɗa matakan da za su ba da damar tisa ƙeyar mambobin gwamnati masu balshe ga hannun juju. Ta ce ƙungiyar ta Saman tana so a meƙa dukkanin illahirin tarin dosiye na almandahana da wasoso da dukiyar ƙasa da aka yi ga hannun juju, musamman ma ta ce rahoton aikin bincike wanda kotun Larwai ta yi da wanda hukumar HALCIA ta yi da wanda manyan sifetoci masu bincike suka yi da duk dai wani dosiyan tattakar dukiyar ƙasa da aka yi, wato wanda waɗansu babbaƙun angulallai suka yi. Kana kuma a yi ƙoƙarin ɗebe dukkanin rigunan kariya, a yi ƙoƙarin ɗebe rigunan kariya idan ta shahi waɗansu ministoci ko waɗansu 'yan majalisar dokoki domin a baiwa kotu damar yin aikinta. Jarida ta ce to kaga wannan magana ta nema ga jam'iyyun siyasa abokan ƙawance da su yi ƙoƙarin bado sunayen mutane waɗanda za a naɗawa a cikin sabuwar gwamnatin. To fa wannan na nuna cewa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya karɓi kira da buƙatar ta ƙungiyar Saman ta alƙalan shari'a. Ta ce a kai habayo shugaban ƙasa Bazoum Muhammad yana shirin yin watsi da duk wani ƙasar gumi mai balshe ba sani ba sabo da kuma duk wanda bai aikata wani abin a zo a gani ba a cikin gwamnatin, irin waɗannan waɗanda suka kutso suka nemi maɓuya cikin gwamnatin wai ko dan gudun faɗawa a cikin hannuwan juju. To ga alama taku ta ƙare da duk waɗansu ire-iren ku, wato ga dai abin da ya shafi batun yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Ayo kai jama'a, ku dakata, ga tambaya. To shin wai ita wannan ƙungiya ta farar hula ya Musa Sande, shin ta tabbata kenan a cikin sha'anin ɓangare guda biyu? Jaridar Murya ta ce a lalle kai haburi ya kawa da mutum, saboda ta ce tun tashin farkon kahuwar wannan ƙungiya ta Emsa Sande, watanni 2 bayan kahuwar ƙungiyar, al'amuran baraka suka yi mata kane kane suka soma mamaye ta, wanda ta ce a lokacin tsohon babban magatakarda na ƙungiyar matuƙa motocin takasi Gamaci Ahmadu Yasambu ya yi ta gwagwarmaya akan batun jagorancin wannan ƙungiya tare da sauran jama'ar da ke tare da shi. Ta ce sai gashi kwatsam a ranar 2 ga watan Fabrairu wannan da muke cikinsa, wata sanarwa ta bayyana wadda Gamacin ya saka wa hannu da sunan shugaban ƙungiyar ta Emsa Sande. Jarida ta ce wannan sanarwa ta Gamaci Ahmadu Yasambun ta gabatar da tarin korafe-korafe, haɗa ma ta buƙatar a sako Abdullahi Saidu, shugaban ƙungiyar Repad, sannan suka nemi a soke duk wata aniyar bita da ƙulli ko tuhumar da aka yi masa akan affaire Tamu. Jarida ta ce maganar buƙatar nema a sako Abdullahi Saidu wadda sanarwar Gamacin ta gabatar a matsayin shi na jagoran ƙungiyar Repad, ba a matsayin jagoran ƙungiyar Emsa Sande ba wanda yake takama da shi, da kuma inda sanarwar Gamacin ta saka wannan buƙata, wato a can kusan ƙarshe cikin bukatun sanarwar ta ce to waɗannan alamomi ne waɗanda ke tabbatar da cewa akwai ɓaraka a cikin wannan ƙungiya, akwai alamar rabuwar kanu, akwai alamar rikicin neman jagorancin ƙungiyar ta Emsa Sande tsakanin ɓangare guda biyu, wanda ta ce hakan kan iya dagular da al'amuran Abdullahi Saidu wanda ake tsare da shi a gidan kasan garin Kwalo tun a ranar 23 ga watan Janvier wanda ya shuɗe. Jarida ta ce yau hatta da sanarwar ƙungiyar Emsa Sande reshen Abdullahi Saidu wadda ta bayyana bisa affaire Tamu, kaga ai an samu tarin ƙungiyoyin fararen hula waɗanda suka tsabbace, waɗanda suka yi hattara, suka kiyaye kansu, ba su ba da kai ba. Ta ce ba mamaki ma wannan ne yasa ƙungiyar ta Emsa Sande bata bayyana sakamakon rahoton ta ba akan affaire Tamu, wanda kaga ai tace tuntuni ita hukumar da ke kare hakkin bin adama ta ƙasa CNDH ta riga ta bayyana rahoton ta ga al'ummar ƙasar Nijar cewa mutane 11 ne suka rasa rayukansu a cikin wannan sha'ani na Tamu, a cewar jaridar. Yayin da a nan haka jaridar L'Actualité ta ce hukumar Koho ta ayyukan hajji da umara ta yi magana a cikin wata sanarwa ta ranar 2 ga watan Fabrairu wannan da muke cikinsa. Ta ce Koho ta ce za a ɗaukar ɗawainiyar maniyata a kan batun masaukin alhazai na Nijar a Saudiya. Jaridar Le Canard en Furie ta ce a kai hababurin kushiya ce, ta ce ko a wannan shekara in ba a yi hankali ba akwai matsala, akwai matsala. Ta ce ga wannan in dai ba a yi taka tsantsan ba, ta ce kai akwai matsala fa. Ta ce ba mamaki ita hukumar ta Koho ba ta fahimci matakan babban zaman taron tattaunawa da aka yi, forum da aka yi akan tarin matsalolin da tsarin aikin hajji ke fuskanta a Nijar. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce ya daman duk shekara, shekaru aru aru zuwa yau, duk shekara alhazan ƙasar Nijar da maniyata fama kawai suke ta yi da tarin matsaloli a cikin tsarin aikin hajji a Nijar. Yau ka je wannan, gobe ka je wancan. Ta ce yau dan haka ne wa a wancan mako da ya gabata Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya jagoranci wannan zaman taron tattaunawa, forum da aka yi akan tsarin aikin hajji, zaman taro wanda ya tara mayan magabatan wannan ƙasa da mayan jagororin hukumar ta Koho da jagororin kamfanonin Ayyukan hajji da 'yan farar hula da duk wani mai ruwa da tsaki a cikin tsarin aikin hajji aka yi muhawara, aka tattauna da juna domin a samu a magance dukkanin irin tarin matsalolin da ake fuskanta a cikin tsarin aikin hajji duk shekara a cikin ƙasar Nijar. Ta ce ana nan kawai sai gashi kwatsam wata sanarwar hukumar Koho ta bayyana ta cewa wai Koho tana buƙata ga dukkanin kamfanonin ayyukan hajji a Nijar da su dakatar da duk wata yarjejeniya tare da abokan hulɗarsu na ƙasar Saudiya a fannin masaukin alhazai da cimaka alhazai. Ta ce kawai koko Koho tana neman kasancewa kishiyar kamfanonin ayyukan hajjin ta hanyar neman karɓe duk wata alfarmar aikin kamfanonin ne kai. Ta ce to idan kamfanonin ayyukan hajjin ba su daidaita waɗannan ababe ba tun yanzu, tun da wuri a cikin lokaci, sai a yaushe ne ake son su yi ne kai? Ta ce to menene Koho ke neman samu a wannan guri? Ta ce ko kuma dai ita Kohokin tana so ta karɓe komai da komai ne ga hannunta cikin wannan aikin na kamfanonin ayyukan hajjin ne kai? Wato cewa su kamfanonin ayyukan hajjin ta maida su tamkar ejoji waɗanda aikin su kawai shine na su nemo ma ita hukumar ta Koho alhazai ne kai? Ta ce oh, ya aiko ya san cewa yau da shekaru ita Koho ita ce ke kula da harkar jigilan maniyatan Nijar, wanda ko a bara kaɗai an samu maniyatan da suka biya kuɗin su, suka yi zubin kuɗin su na zuwa aikin hajji ba su je ba, ganin cewa kamfanin jirgi wanda ita Kohon ta damƙawa amana ya kasa, bai cika alƙawalin da ya ɗauka ba na kai maniyatan ƙasar Nijar kin a Saudiya. Ta ce gashi kuma ba abin da aka yi. Ta ce a ya dai kamata a ɗauki mataki kam, ya hau kamata a kula a tsare. Ta ce firaminista tare a tare a magance. An yi taro, an tattauna, an bayyana koke-koke da bukatun alhazai na kamfanoni, ana fatan a samu magani. A tsaya haka ana kallo kuma a ce ana magani kai na ƙaba? Ya kamata a tare fa a samu dai malam alhazan ƙasar Nijar su samu sarari, a cewar jaridar. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya, sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi. Ta gaba.